Azurfa Rediyo, duniyar labarai a tafin hannunka.
Assalamu alaikum, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai farin jini, Azurfa Rediyo. Za ku iya sauraron mu ta hanyar sauko da manhajarmu da ke kan Play Store. Haka kuma kuna iya sauraron mu a kan shafinmu a dandalin sada zumunta na Facebook. Sannan kar ku manta, ku yi subscribe ɗin YouTube channel ɗinmu tare da danna ƙararrawar sadarwa domin sanar da ku a duk lokacin da muka saka muku wani sabon shirin.
Azurfa Rediyo, Azurfa Rediyo, muryar zamani.
Labari mai ban tausayi daga Haji Shehu. Wannan ɗaki da kuke kallo ɗakin wani attajirin mutum ne wanda ya rayu cikin walwala tare da iyalansa. Ya kasance mutum mai kulawa da dukkanin ɗawainiyar gidansa tare da biya wa iyalansa dukkanin buƙata komai tsadarta. Haka rayuwarsa da ta yaransa suka kasance cikin daula da rayuwa mai matuƙar inganci har zuwa lokacin da tsufa ya riske shi ya kuma yi ritaya daga aiki, inda ya dawo gida domin ci gaba da rayuwa bayan yin ritaya. Duk da cewar bayan yin ritaya daga aiki rayuwa tana ɗaukar sabon salo, hakan bai sa ya rage wani abu daga cikin walwalar gidansa ba. Duk abin da yaransa ke so, komai tsadan abin, yana cire kuɗi domin yi musu saboda soyayyar da yake musu. Kwanci tashi yaransa suka girma har ta kai ga sun yi aure a lokacin da tsufa ya kama shi sosai. Sannan ya kamu da ciwon hawan jini wanda ya janyo masa shanyewar ɓarin jiki da kuma ciwon tsufa. Bayan yaran sun yi aure sai suka keɓe shi gefe guda cikin gidan, inda suka nemo mutumin da zai ke kula da shi, suna biyan shi duk wata. Ga mahaifiyarsu ta mutu. Wani lokacin bayan aure sai yaran suka shirya tafiya zuwa wani waje domin cin angwanci tare da iyalansu. Nan suka damƙa duk wani kayan buƙata ga mai kula da mahaifinsu tare da mukullin ɗakin da suka killace mahaifin da zummar bayan watanni 2 zuwa 3 za su dawo daga hutun cin angwancin. Ashe ba su san rabuwar kenan ba. Bayan sun tafi cin angwanci, mai kulawar da mahaifin nasu ya fita kasuwa domin sayayya. Kwatsam sai mota ta buge shi, wanda hakan ya yi sanadiyar mutuwar shi. Su kuma yaran nasa suna can suna holewarsu da tunanin cewar ana kulawa da tsohonsu da suka gagara zama da shi a lokacin da yake tsananin buƙatar su. Tsoho yana ɗaki a killace, ga jinya ga tsufa ga kuma yunwa, haka yayi ta rayuwa har mutuwarsa, gawarsa ta ruɓe ta yi tsutsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haƙiƙa wannan labarin abin dubawa ne tare da kallo saboda yana ɗauke da darussa masu yawa. Wannan yara da suka wulakantar da mahaifinsu tabbas za su yi nadama da dana sani tun a duniya kafin su je lahira. Kamar yadda ya zo a cikin littafi mai tsarki Alkur'ani, yana cewa dukkan ku masu kiwo ne kuma za a tambaye ku akan abin kiwon ku. To amma wannan labarin mun fahimci mahaifin ya sauke nauyin da ke kansa, amma su yaran sun kasa sauke nauyin da ke kansu na mahaifinsu, wanda shine ya ja mahaifin ya shiga halin da yake ciki har ya mutu ba tare da saninsu ba. Haka zalika a wannan zamanin ba a nuna wa yara soyayya da gata haka ƙarara. Ka dinga taimaka ma na waje, ka taimaki iyalan wasu, sai Allah ya taimake ka. Ko da naka ba sa kusa, wasu za su taimaka maka, sannan kuma naka za su gyaru. Inda kuma na fahimta gata da jin daɗi aka ba su, amma ba a ba su cikakkiyar tarbiyya ba da ilimin addini. Don haka nake ba ma iyayen yara shawara akan yaransu da su mai da hankali wajen ba su cikakken ilimin addini domin shine gaba da komai. Allah ya sa mu dace.